Hi and welcome to words, abbreviations and their meanings. Bi ma'ana za mu kalla mu ga abbreviations, sai mu ga me suke nufi, ko kuma kalmomi wanda ba lallai ka gansu a cike da ka saba ganin su ba. Saboda haka let's get started. Kun ga nan def, def, definition, definition, ta'rif kenan. Veg, a vegetable, an san vegetable ai. Morn, morning. Eve, evening. Sec, second. Uni, university. Mo, moment. Pos, possible. Reg, registration. Prof, a professor. Stats, statistics. Lino, linoleum. Limo, limousine. Ka rubuta wannan misali idan kana so ka yi abbreviating ɗin kalmar general. Wannan kuma ga kalmar minute. Sannan wannan ga kalmar figure. Ai ba abu ba ne mai wahala. Good. Bari mu ci gaba. Oft, often. In ka ji ma an ce often, shi ma daidai ne. Ana magana many times kenan, lokuta da yawa. Idan ka ga wannan, ka iya fahimtar cewa Monday. In ka ga wannan, ba sai an faɗa ba, Tuesday. Ka ga wannan Wednesday, ka iya cewa Wednesday ba Wednesday ba. Ma'ana yadda ka gan shi a rubuce, a rubuce ne yake Wednesday, amma ka iya cewa Wednesday. Wannan Thursday, Alhamis kenan. Kun ga muna da Friday. Sannan Saturday, Sunday. Wannan watan ga watan January, Janairu kenan. Wannan kuma in kana so ka yi abbreviating ɗin kalmar, ka rubuta shi. In kana so ka yi ga kalmar February. Kun ga wannan March. Wannan June. Sannan wannan July. Wannan August. Wannan September. Sannan wannan October. Kun ga shikenan abubuwa mutum yanzu misali kawai ina so in yi abbreviation ɗin kalmar Monday na sai da zan Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, September, October, March, February da sauransu. Good. Wannan da ka gani ka iya fahimta cewa ne November. So sai ka rubuta ta in kana so ka yi abbreviating ɗin November. Kun ga wannan kuma December. Wannan engineer. Sannan wannan captain. Wannan idan ka gani an rubuta ta departure. Sannan wannan in ka gani arrival. Ma'ana misali kamar ka je airport za ka ga in ka ga departure ana magana kamar lokacin da jirgi zai ana magana lokacin da jirgi zai tafi kenan. In ka ga arrival ana magana lokacin da zai sauka, lokacin sauka. Lokacin da zai sauka ko kuma mu ce lokacin sauka. So muna maganar departure lokacin tafiya, arrival lokacin isa ko sauka. Wannan democratic. Sannan wannan degree. Kamar misali wanda suke science sun san abin da ake magana akan degree, a ce 10 degrees kaza. Lib, liberation, up, opportunity dama kenan. Sis, a sister, bro, a brother ɗan uwa kenan. Doc, a doctor likita kenan. Pop, population, sub, submarine nau'i ne na jirgin ruwa. Sub kuma substitute, ya danganci inda ka ganta. An magana substitute kamar ƙwallon ƙafa kenan, player da zai canze wanda ke cikin misali, sai mu ce substitute na zuwa misali, kowa ya san wannan. Good. Sannan wannan vac, muna maganan vacation, hutu kenan. Vocab, vocabulary, ana maganar mufradat, misali kalmomin yare haka. Med, medical. Art, advertisement, kun ga tallace talla kenan. Comp, competition. Through, through. Mic, microphone. Up, operation. Postgrad, a postgraduate. Bari mu samu kalma ta gaba sai yanzu in yi magana akan wannan. Grad, graduate. Kun ga aka ce mutum graduate ne, ma'ana ya gama jami'a, yana da kwalin degree kenan. So postgrad yana gaba da graduate, shi yana da ya mallaki kwalin, to shi postgrad ne. Good. Wannan ga kalmar inspector. Sannan wannan umpire. Wannan ma mother, mahaifiya kenan. Pa, Father. Sannan wannan dozen, 12 kenan. Sannan wannan minimum. Kusa ana cewa minimum, abin da ake buƙata kar ya wuce kaza, ko kuma maximum misali. Good. Kun ga nan max, maximum. Misali, idan kana sauraron, za ka sa amfani da earphone a waya, za ka an sama maximum volume. Sannan muna da kuma kalma ta minimum. So mun samu minimum lokacin da ya wuce, yanzu ga maximum. Sannan wannan ka rubuta ta idan za ka yi abbreviating ɗin kalmar certificate. Wannan ga kalmar detective. Sannan wannan ga kalmar continued. Wannan ga chapter. Wannan ga paragraph. Wannan ga kalmar department. Sannan wannan da gani ma za ka iya ganewa volume. Sannan wannan left hand. Wannan daga rubutun ma kana gani ka san right hand. Sannan brolly, umbrella, chalk, chocolate, porn, pornography. Idan muna magana akan pornography, muna maganan kamar mu ce irin su blue films ko irin su mujallu wanda suke nuna harkar batsa ɗin nan. So ire-iren su su ne pornography. So irin su blue films da sauransu haka, ko mu ce irin mujallun da suke da wannan harkar al'amura. Kun ga ASAP ko kuma ASAP, wanda ma'anar ita ce as soon as possible. Wannan date of birth. Sannan wannan son of a bitch. So ina fata dai mutum ba zai amfani da ya gaya ma wani ya kira shi son of a bitch ba. So let's continue. Sannan wannan moral, wacce ita ce tomorrow. Brit, a British person. Paul, a politician. Prez, president. Rep, representative. Ka rubuta wannan misali kana so ka yi abbreviating ɗin kalmar government. Wannan ga kalmar senator, senator. Wannan ga kalmar negative. Sannan copter ga kalmar helicopter, a helicopter. Boyf, a boyfriend. Ref, referee. Cause, because. Celeb, wannan ai kaman kowa ma san ta, a celebrity, a celebrity. Info, information. Intro, introduction. Sannan wannan generation. So abin da muke ɗauke Da su kenan. Sai dai abin da nake zan so in bayani shine it is possible, mai yiwuwa ne cewa za ka ga daga cikin kalmomin nan akwai wacce ko akwai wa'inda ma'anarsu ta ƙaru, ko kuma akwai wata ma'anar bayan wacce na kawo a wurin nan. Wannan ba abin mamaki ba ne tunda akwai dictionaries daban-daban. Sannan it is possible cewa akwai kalma ko kalmomi daga cikin wa'innan ko abbreviations ɗin wa'inda ko wacce da zaka ga wani dictionary ɗin a ƙarshenta an sa dot, amma a wani dictionary ba a sa dot ba. So wannan shi ma is possible, saboda kai ya zanto cewa wata rana ka ga a wani dictionary kaga abin ya abin nan, kaga ma'ana ta ƙaru ko kuma ta bambanta da wacce kai ka gani yanzu a wurin nan, kai ya zanto cewa ka samu rikicewa haka. Wannan bana tunanin abin damuwa ne. So yana da kyau a fahimci haka. Sannan yadda na samu na hahaɗo abin da na yi amfani da shi, na samu na haɗa shi ne nan Oxford Advanced Learner's Dictionary da kuma Cambridge Advanced Learner's Dictionary, shine wannan OALD da kuma CALD. So kun ga mun samu moral, tomorrow, bridge, a British person, poor, a politician, mun samu president, ga su mun samu government. So sannan kuma na tuna akwai wanda za ka gani, za ku lura cewa ko kuma yanayin da al'amarin yake, akwai kalmomin da su wajen rubutu ne. So da ka rubuta, duk wanda ya gani, to ga abin da ake nufi nan, makamancin haka. Sabida haka ina gani ai shi kenan ƙarshen dai topic ɗin namu. Wannan kalma ce ta ƙarshe, na gani ban karanta ta, generation. So wannan shine topic ɗin namu. I hope an fa'idantu da shi. A haka nake cewa sai next time.